Bidiyo ne yau insha Allah zan gaya mana yadda zaka kira mutum a waya kyauta. Kai ba ma kira kyauta ba, har da video call. Kuma ba za a taɓa maka datar ka ba. Kamar kullum, suna Salim Salisu daga tashar Salim Fata, inda a bisa al'ada muka saba kawo muku bayanai na amfani da waya, kwamfuta da fasaha sadarwa ta zamani, wato ICT. Idan yau da farkon zuwan ka tasha ta, kar ka manta ka danna mun subscribe idan a YouTube ne, idan a TikTok ne ka manta ka danna mun follow, share da like. Jazakumullah. Na san da yawan ku za ku tunanin cewa wannan abin ta yaya hakan zai yi. Na ce muku za ka yi video call ko ka kira waya kyauta. Eh, haka ne. As long as ka data kuma yan kanta ta waya, wannan application ɗin zai baka kira kowa video call, voice, har ƙaramin waya yana iya kira. Wannan application ɗin sun utilizing yadda za ka yi amfani da voice over IP, wato wata fasaha take amfani da internet wurin kira, ta yadda za ka kira ƙaramar waya, babbar waya kyauta, kuma data ka ba su taɓa maka ita ba. Karan cika muku da surutu, za mu tafi Play Store domin mu downloading wannan application ɗin mai suna Let's Chat. Sannan daga nan ku ga yadda ake saita shi. Wannan shine application ɗin za mu ɗauko mai suna Let's Chat, wanda kamfanin Zebra Chat suka yi shi. To, ga application ɗin ya buɗe, sai mu sa allow, sai mu sa number waya. Haka ya mu setting ɗin shi up, gashi nan na sa suna. To kun ga zai kawo mu nan wurin zero data calls, turn on zero data mode, sai ka taɓa shi. Kun ga sai mu ce enter Let's Chat.
Wani application ɗin amma yana aiki ne da MTN, Airtel da Glo. Baya amfani da Nine Mobile a yanzu, sai dai ku tara nan gaba.
To yanzu da wannan kana shigowa zaka iya danno, gashi nan sun riga maka zero zero abin zero data calls. Da shi zaka iya duk wanda yake kan application ɗin, ko baka da data zaka kira shi. Da wannan ma duk wanda yake da application ɗin zaka kira shi, ko da a ce data ka kaɗan ce, za ku video call da shi, za ku yi voice call da shi duka. Kuma a yanda suka faɗa zaka iya kiran ƙaramar waya ma da shi. Jazakumullah.